Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV. A kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawo. Ok, to idan ba ku manta ba, na kawo waɗansu wani bidiyo a baya wanda na ce hanyoyi guda 35 wanda za ka samu kuɗi ta hanyar online. Kuma sannan sai na ce muku duk wanda yake so a yi wato ainihin bidiyo a kansu ɗaya bayan ɗaya, za ku iya sanar da mu a wajen comment, wanda insha Allah za mu bidiyo a kansu. To kai tsaye wasu daga cikin 'yan uwa sun ɗan yi comment haka kan cewa suna buƙata a yi bidiyo akan bayani a kansu. To amma me, saboda na ga mutane da yawa, ba mutane da yawa ne suke buƙatar cewa a yi bayani akan su waɗannan hanyoyin gaba ɗaya ba, za mu zaɓi wasu daga ciki sai mu kawo muku bayanai akan su, wanda a yanzu dai ina sa ran guda ɗaya kaɗai zan yi muku bayani a kansa, wanda zuwa wani lokacin ta iya yiwuwa mu ƙara ɗaukan waɗansu domin muku bayani a kansu. Ok, to abu na farko da za mu ɗauka a nan, idan ya buɗe mana za mu ga hanyoyin suna da yawa. To amma idan muka zo nan ɓangaren za mu ga akwai wanda za mu bayani a kansa, shine wanda na biyu ɗin. Wannan na biyun shine wato become an affiliate marketer. Idan muka ce affiliate marketer, me ake nufi? Ok, to idan muka ce affiliate marketing, ko in ce marketer, ko in ce affiliate marketing, duka dai ɗaya ne. Idan muka ce marketer, mutum ɗin kenan, affiliate marketing kuma kasuwancin kenan. To yanzu misali idan muka ce affiliate marketing, abin da yake nufi shine yanzu misali ta iya yiwuwa na ƙirƙiri wani website haka wanda a ciki zan baka dama ka je ka yi wato ainihin rajista a ciki. Bayan ka rajista, sannan za ka samu damar da za ka iya yin uploading na wani abubuwa da kake sayarwa. Misali na iya design sosai, na ƙware sosai, ina yin amfani da shi wajen wato ainihin yi wa mutane su biya ni. To kawai kai tsaye zan iya wato ainihin na baka dama ka yi rajista a cikin wannan website ɗin nawa, sai ka zo ka dinga sanya waɗannan kayayyakin naka kamar haka. Nan za ku ga bayanai da suka yi shi da Turanci, to amma me, ni zan yi muku da Hausa ne domin ku fuskanta. Duk da cewa dai a nan ba su kawo bayanan da kuma link ɗin da za su baka dama ka yi wato ainihin wannan abu ɗin ba. Da haka shi ma idan kuna so mu kawo muku link ɗin da za ka iya zuwa ka yi rajista a affiliate marketing, duk da cewa ba mu taɓa kawo tutorial akan yadda za ka ƙirƙiri website ɗinka a ciki ba. To amma dai misali idan kana buƙatar link ɗin, ta iya yiwa ka yi bincike akan kanka ka fuskanci ta yadda ake ƙirƙirar website a cikin affiliate marketing. Idan kuna buƙata, shi ma za mu iya kawo muku bidiyo a kansa, sannan sai mu samu muku link ɗin affiliate marketing. Ok, to idan muka faɗa, na ɗauko bayani a farko shine yanzu misali zan iya ƙirƙirar website ɗina nawa na kaina. Bayan na ƙirƙira, sai in baka dama ka zo ka yi rijista a matsayinka na wanda ka iya design ko kuma ka iya, idan kuma mace ne misali sai kika iya ainihin make up. Idan mace ta iya make up, zan iya bata wannan, za ta iya shiga wannan website ɗin ita ma ta yi rijista. Daga nan sai ta dinga ɗora hotuna da suka shafi wannan make up ɗin nata ko kuma wani abu da take sayarwa da ya danganci wato matan kenan. Sannan kuma ta iya yiwuwa kai ka ƙware sosai a design ko kuma a wani abu da ya shafi kimiyya da fasaha, to za ka iya ɗaukan dukkanin hotunan waɗannan abubuwa ɗin sai ka je ka yi rijista a cikin wannan website ɗin nawa. To amma me, a ciki za su sama ƙa'ida cewa duk kayan da ka saida a farashi kaza, to za ka samu kaza. Misali shi wannan mai website ɗin da ya baka dama ka yi rijista ka tallata kayayyakin naka, za ka ba shi kaza, yana da percentage kaza a ciki. Ina fata ka fuskanta. Wato affiliate marketing da hanya ce ta kasuwanci da mutane a yanzu da yawa suke amfani da ita kuma suke samun kuɗaɗe, saboda wani bai iya ƙirƙirar website ɗin ba, kuma ko da a ce ya iya ƙirƙirar website ɗin ma, bai sanya za a iya samu mutane da yawa waɗanda za su iya dinga ganin wannan kasuwancin nasa da yake ba. To amma ta fuskar shiga irin waɗannan website ɗin, saboda ya tattara mutane masu yawa a ciki, ta iya yiwuwa wani ya shigo cikin website ɗin yana neman wani abu da ya shafi wani abubuwan da kake yi, to a ciki zai ga bayananka da komai sai ya yi ma magana. Daga cikin waɗanda suke amfani da affiliate market, ko kuma ce masu bibiyan mu a daidai wannan bidiyon, ina tunanin akwai waɗanda suke da account a Fiverr ko kuma dai suka samu labarin Fiverr. Fiverr akwai abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha a ciki. Akwai kuma wanda zaka bashi kawai boosting ɗin social media zai ma, akwai kuma wanda zaka bashi translation zai ma na wani yare zuwa wani yare. To wani kuma za ka ga logo ya iya sosai, to zai rijista a ciki. Idan suka bashi dama ya yi account ɗin sai normal, zai sa farashin wannan kayayyakin a ciki, wanda daga bisani dukkanin wanda ya saya suna da wani abu a ciki, sannan su yi ma zai samu kuɗin sa ba tare da ɓata lokaci ba. To wannan shine ake kira da affiliate marketer. Na haka duk wanda yake buƙata zai iya zuwa ya searching ko kuma ya nemi ilimi a ɓangaren, duk da cewa ba mu taɓa kawo wato ainihin bidiyo a kansa ba. Ok, to a nan ma kawo ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku yi sharing, sannan ku yi liking na wannan bidiyon, sannan ku tura 'yan uwa. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.